Su aiki da jaje kan kisan da aka yi ba a wajen hawan shi Sunusi Lamido Sunusi.
To koya Madugu yake da shi da Abba, baka ga shi Sunusi Lamido Sunusin bayan an hana shi hawa da doki yawo yake da mota a cikin gari ba?
Tare da 'yan daba abin kai ba kyan gani.
In ka lura zaka ga in an mutu ana zaman alshini ai ko? Idan da girma da arziki ai rai ba banza bane. Naka aka kashe maka ko ba komai ka kwana uku kana alshini ko ba komai. Shi dole wasu an gan shi a Kano, dole sai an gan shi a Kano, sai ya zaga Kano, shi sarki ne. Allah ka yaye mana wannan irin son zuciya.
Sarki a mota.
Duniyan nan ba wanda ya ci nasara akan ta illa mai haƙuri.
Gaskiya kam.
Yanzu kaga wannan abin da ake ba wanda ya ci nasara irin Aminu Ado Bayero.
Wallahi dai kam.
Matan aure ma addu'a suke masa.
Har na gida.
Suna cewa Allah sarki sarki, Allah jikan Ado Bayero. To kaga wannan shine girma da arziki. Amma irin wannan zancen na banza ka zo kana ƙarya da sunan mutane, kana ƙarya da zancen zaka mulki mutane ko baka jin tausayin su, ba ruwanka da su. Ai a daina tunanin wai Madugu da waye, daman halin su ɗaya, tarbiyyar su ɗaya.
Abokin da maguza.
Duk wanda bai san girman rai ba ko Allah ba zai raga mar ba.
Taron za ka za ni mabushi a gidan makaɗi.
Eh haka abin yake, Allah ji kan dogaran sa. Kuma ne wa dogari addu'a, shi ko da yake ganin da dogari da dangin dogari ba komai bane, shi sarki ne, shi gahi nan ga mutanen Kano nan.
Wai 'yan daba.
Eh ba shi ya koya musu abin tsiyaran da za su yi da shi, sun san yadda za su yi da shi. Wallahi kabirin Allah ya jarabe ka da bala'in son mulki.
A ya jarabe ka da Alhaji Garba.
Wallahi Allah ya jarabe ka da bala'in son mulki.
A ya jarabe ka dai Alhaji Garba, ko ka ce ya jarabe shi.
Ka san wani malami ne ya tara ana faɗa da wani.
To fa.
Ina ta faɗa ana cewa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kowa ya ƙi haƙura, sai malamin nan ya je ya ce assalamu alaikum matsiyata.
A'a.
Ya ce ku tara hankalinku, in aka baku da bala'in da yake gaban ku ma ya ishe ku.
Gaskiya. Garba Kore ya ce Sunusi Lamido Sunusi ko kaɗan ba ruwansa da rayuwa al'ummar Kano, bisa hujjar cewa har yanzu babu inda ya mika jaje ko ya je ta'aziyya ga rasa ran da aka cikin tawagarsa ta masu kunnen ƙashi. Wanda abin takaici a cewa Garba Kore ko da a wannan rana ya hau mota bisa rakiyar 'yan daba, yana cikin mota su ne masa ƙawanya zuwa gidan galan Nasarawa, wanda shi dai a tilas ya nuna mutane gamansa. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da jinjina mai girma Sanata Barau bisa yadda ya gana da gwamnan jihar Edo kan kisan 'yan Kano da ya ce babu shakka ba za su lamunta ba.
Na tura maka da jarida, mai girma gwamnan Edo ya je girma gidan mai girma sanata ko?
A Abuja.
A garin Abuja.
Dangane da kisan da aka yi a jihar Kano kamar yadda jarida take cewa.
Mutane suna ta buga mana waya wai me ya kai shi, me ya faru, me aka zo yi da wannan, kar a yarda ya bada haƙuri da sauransu ko? To ita wannan ziyara da shi wannan gwamna ya kai wa mai girma a DSP Barau a matsayinsa na uban ƙasa, shi sanata Barau kasan yayi magana.
Ai ka san tun lokacin da abin ya faru ya magana ya ce ba su lamunta ba.
Ya ce ba za a yarda da wannan lamari ba. To ni abin da nake gani, shi mai girma gwamnan jihar Edo a matsayinsa na wanda yake son ya zauna lafiya da jama'a sa, a ɗauko mutanen nan a kai su kotu, kotu ta yanke musu hukunci na kisan da suka yi.
Ai ya ga mai girma sanata Barau cewa an kama mutum 14 suna hannu.
To mutum 14 da aka kama suna hannu ba wannan ne labari ba.
To fa.
A nemo sauran mutanen nan gaba ɗaya dai yawansu. Sannan kuma ai kaga malamai suna ta bada shawara cewa yadda aka yi wannan bawan Allah nan da ya tubar da wata ya aure ta aka ce a kai kes ɗin kudu ko?
Wato yalo kenan.
Yalo da aka ta sha wahala da shi ko? Akwai buƙatar su ma a kawo su arewa musu hukunci. To mu duk ba wannan ma muke nema ba. Abin da ya kamata a yi adalci, wannan mutane tunda suna hannu ga dai abin da suka yi ƙarar duniya ta gani ba su ɓoye ba su ma.
Ai sanata Barau ya ƙara zuba masa turanci.
Yawwa.
Ya ce hukunci fa mai tsauri suke so ba na wasa ba, ba na je kana yi ka ba.
Eh ba je kana yi ka ba, kuma ai rufa rufa abu ya huce ba Kabira. Ai kuma mun faɗi wannan ko? Muna godiya ta musamman ga shi mai girma sanata Barau akan wannan ƙoƙari da yayi.
Ka san da an ce arewa haka shi ma yake tsama mai girma sanata.
Ai namijin gaske ne, shi yasa mazakari ne ai. Idan suka fito suka yi abin da ya kamata muna jin daɗi, kuma ba sa fasa akan bukatunmu suke kome suke yi.
Gaskiya ne.
Ai kaga shi kansa mai girma sanata abin da yi da shi a babuci abin da suka yi, ai dole ne mu yan arewa mu fito mu gode musu mu yaba musu, muna da hauran ƙarfi ko?
Gaskiya ne.
To wannan al'amari dai muna fatan a zo a adalci akai, wannan shine magana.
Madugu da gwamna Abba an ce an ji shiru bisa aiki da jaje kan kisan da aka yi ba a wajen hawan shi Sunusi Lamido Sunusi.
To koya Madugu yake da shi da Abba, baka ga shi Sunusi Lamido Sunusin bayan an hana shi hawa da doki yawo yake da mota a cikin gari ba?
Tare da 'yan daba abin kai ba kyan gani.
Tare da 'yan daba duk abin da aka faɗa ɗin nan wannan bayan Allah ne ma yake zama mana matsala a jihar Kano?
Gaskiya.
Kuma su mutanen Kano musamman su matasan nan da ake ɗiban suna wannan abin ba su san cewa ci baya ba ne, ai baya daga cikin wayewa wannan lamarin da suke ko?
Wai irin abin nan ne in hagu ta iya sai a koma dama.
Idan wannan an ce ba su yi ta'aziyya ba Madugu da gwamna, shi fa shi dogaransa aka ce an kashe, to ba a zaman makoki? Kaga shi ba dan adam ne a gabansa ba ko ɗaya wannan bawan Allah.
Idan har aka yi mutuwa ko al'ada za a ɗauka ba ma addini ba. In ka lura za ka ga in an mutu ana zaman alshini ai ko?
So sai ha ai kwana 3 kwana 7 40.
Ko? Akan yi jimami, Allah ya ji kan wani, Allah ya ji kan wani.
Dan ma ana dan dafa abinci akan iya kaiwa 40.
Akan dan kai sadakar abinci saboda ba shiga ba fita wajen neman an tsare ba an Allah ana majaji ko? A'a, kuma aka dan yi abin nan bisa addu'a, duk wanda ya zo ce Allah ji kan wani ai wa Annabi salati 10 sai ai mar addu'a ya samu sauƙi.
To ka ji dai ko jaje babu.
To shi ba ma i zauna ba, ai wannan da ba su jaje ba duk haka duk tarbiyyarsa ɗaya halinsa ɗaya. Idan ka lura idan da girma da arziki ai rai ba banza bane.
Ake ta wancan rawar kafa a jihar Edo kawai dan a nemi suna ne.
Ai neman suna ne, idan har rai abun banza ne naka fa aka kashe ma. Naka aka kashe maka ko ba komai ka kwana 3 kana alshini ko ba komai. Na saba da wani, na san wani yau ya mutu.
Ai ɗazu ta State Road aka ce ya zo zai huce sai ga an kawo mai hanya ƙara miƙewa da 'yan daban nan gaba da baya aka bi ta gyaɗi-gyaɗi.
Shi dole wasu an gan shi a Kano, dole sai an gan shi a Kano, sai ya zaga Kano, shi sarki ne. Allah ka yaye mana wannan irin son zuciya.
Sarki a mota.
Wallahi kabirin Allah ya jarabe ka da bala'in son mulki.
A ya jarabe ka da Alhaji Garba.
Wallahi Allah ya jarabe ka da bala'in son mulki.
A ya jarabe ka dai Alhaji Garba ko ka ce ya jarabe shi.
Ka san wani malami ne ya tara ana faɗa da wani.
To fa.
Ina ta faɗa ana cewa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kowa ya ƙi haƙura sai malamin nan ya je ya ce assalamu alaikum matsiyata.
A'a.
Ya ce ku tara hankalinku in aka baku da bala'in da yake gaban ku ma ya ishe ku.
Gaskiya.
Yadda kuke nan kowa ya je ya je da bala'in da yake gabansa. Sai suka ce wannan bala'i ne a gaban mu? Ya ce mutumin da aka yi masa alƙalami, aka yi masa ido, aka yi masa bakin haɗiya da gurin fitarwa. Ai shaidan sai abin da yi da ku.
Gaskiya.
Ya ce yanzu da kuke wannan abin ɗaya kashe ɗaya za ku yi.
A'a.
Suka shiru, ya ce to duk duniyan nan ba wanda ya ci nasara a kanta illa mai haƙuri.
Gaskiya kam.
Yanzu kaga wannan abin da ake ba wanda ya ci nasara irin Aminu Ado Bayero.
Wallahi dai kam.
Matan aure ma addu'a suke masa.
Har na gida.
Suna cewa Allah sarki sarki. Allah ji gan Ado Bayero. To kaga wannan shine girma da arziki. Amma irin wannan zancen na banza ka zo kana ƙarya da sunan mutane, kana ƙarya da zancen zaka mulki mutane ko baka jin tausayin su, ba ruwanka da su.
Sai ya yi sha tale tale dole sai ya je ya yi hawan Nasarawa a mota.
Hawa. To gashi nan ga mutanen Kano nan, amma dai ai a daina tunanin wai Madugu da waye, daman halin su ɗaya, tarbiyyar su ɗaya.
Abokin damo guza.
Duk wanda bai san girman rai ba ko Allah ba zai raga mar ba.
Taron za ka za ni mabushi a gidan makaɗi.
Eh haka abin yake, Allah ji kan dogaran sa. Mu ne wa dogari addu'a, shi ko da yake ganin da dogari da dangin dogari ba komai bane, shi sarki ne shi, gahi nan ga mutanen Kano nan.
Wai yan daba, kaji yan dabar da ake so a kora, an ce suna ta kwacen waya, kaga yanzu an ba su dama.
Komai dadewa kansa za su dawo. An ce za ka haƙa ramin mugunta. Eh ba shi ya koya musu abin tsiyaran da za su yi da shi, sun san yadda za su yi da shi.
Ga jarida ta Atiku Abubakar ita ma ka sake turo ta.
Eh.
Inda yake cewa babu tabbacin zai sake tsayawa takara. To me hakan ke nufi kenan?
A'a, to ai ba Hausa ya wata kalma ko ai addini ma abin da ya koya mana ba a cuzan mumuni a rami ɗaya sau biyu.
To fa.
Kuma idan Atiku ya haka ne sai in yaba masa.
Dan me?
Saboda siyasa ai ba hauka ba ce. Kuma ya riga ya gane cewa ƙasar nan ga abin da ake kai. Ba na faɗa mutanen Najeriya ba, ba da kai muke magana ba, nace da kai Atiku in ya fito takara Tinubu ya ci zaɓe.
Ha ba dai.
Kuma duk waɗannan 'yan takarkarin na gaya maka arewa a nuna mana wannan zamu ban tambaya bane na rasa
Kuma Atikun fa ƙara haske yake ga zukatan 'yan Najeriya.
Ai na tambaya na rasa amsa, to a zo a nuna mana wannan zai zo ya kada Tinubu, wannan ya fi Tinubu arewa.
Ga Peter Obi.
Don su fito su takara muna jiran su.
Ga Malam Nasiru El Rufa'i.
To wannan da shi jam'iyyar ma ta ce bai yanki kati ba. Ba tsuntsu ba tarko sunansa Kabiru. Kafin jawabinsa baka ga a jihar Kaduna shugabannin jam'iyyar SDP sun fito sun gaya duniya cewa ba su ga ma ya shigo jam'iyyar ba, ma su ba su san ma ya dawo ba.
Ni inda ne mamaki ma shugaban jam'iyyar da a kwanakin baya ta tattar ga shi gwamnan jihar Kaduna. Na ga ta ce ba ruwanta da mai doki, tana nan a cikin APC.
To wannan aka ga alama ce ta yarar ba da kamar ta kuma a siyasar Najeriya ita wannan. Ita ce ta fito ta yi rigima da gwamna a baya, ta gane gaskiya kuma ta bi gwamna ta bar wannan mai gida nata. Sannan baka ga ma shi shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa ba jagororinta sun ce su suke da takarar shugaban ƙasa ba wani ba?
Wannan ba kawai faɗi suke ba.
To ai abin da su je can su karata dai can ga suka da ai daman Bahaushe ya ce in ka ƙi harar masallaci ka je ka yi ta kasuwa ai ko.
Wato kun dai shirya ko ta wace hanya sai kun yi marɗiya a ƙasar nan.
Ba wata murɗiya, kowa aniyarsa ta bi shi haka aka ce. An sha ta yi wata magana ya ce kowa aniyarsa ta bi shi, duk wanda aka ce aniyarsa ta bi ka je yana faɗan banza. Aniyarsa ce ba mai kyau ba Kabiru.
Ga kuma Nasiru Ja'oji ya samu sarauta ta adan garin Hausa wanda mai martaba sarkin Daure bashi.
Wannan matasa Kabiru a jam'iyyar APC muna alfahari da su. Nasiru Ja'oji, ai Abba Bichi, kana ji Kabiru?
Na'am.
Waɗannan matasan nan su unguwar gini a dai jam'iyyar APC a nan arewa muna alfahari da su.
Suna da tasiri a wannan siyasa ta zamanin da muke ciki. Saboda haka mutanen jihar Kano za mu yi wa munna. Mutanen jihar Kano, kun gani, masu neman sarauta daban, wannan Allah yake bai sarauta kuma daban ko?
A dangaren Hausa.
Yi a dangaren Hausawa, ba fa na Najeriya kawai ba fa, Kabiru.
To na ina ne?
An masa a garin Hausawar Afirka. Sarkin Daura ba sarki ne na Afirka ba, ai sarki ne na Daura, sarki ne mai iko na duniya.
Sarki ne iya na Daura ko?
Sarki ne mai iko na duk duniya.
To fa.
Eh, saboda haka muna taya na.
Ai da daga ka turo min wannan naɗin sarautar na ce shi aka yi shi.
Za mu je bikin naɗi a yi.
To.
Eh, mutanen Kano gaba ɗaya Abdullahi Umar Ganduje zai gayyaci mutane.
Kuma a cikin jawabin takardar naɗin, ita masarautar ta ce ta kalli irin yunkurin da yake a fagen ilimi.
Bayan fagen ilimi ba ta ga, ai ta ga abin da yake wa mutanen Annaba ai ko? Duk waɗannan matasan namu sai an naɗe su da sarautu. Eh, Nasiru Ja'oji, muna taya kamar nan a madadin jam'iyyar APC ta ƙasa. Ba na gaya maka na ce in ban da ma mulki ana son a yi mulki ba, ko mutanen Tarauni suna roƙon sa yi takara ba, wannan matashin ya wuce Tarauni yanzu.
Ya wuce Tarauni.
A ya wuce Tarauni, Nasiru, wa yake magana Tarauni?
Ga kuma sha'anin tsaro, wakilinmu na jihar Zamfara ya turo mana saƙo.
To.
Ya ce an ƙara samun gagarumin nasara kawar da wasu 'yan ta'adda da suka ƙoƙarin yin ta'addanci su ma.
Zancen nan na faya ta faya ne, Kabiru. An ritsa su su ɗaga hannu su yi surrender, suka ce I not surrender.
To fa.
Aka yi faya ta faya, ka gane? Yanzu ana magana ƙididdiga, an kashe rayuka, kuma ni na faɗa na kuma faɗa, a daina fitowa ana yin ruwan wuta. Duk da mutanen nan yawancinsu ba sa jin shawara, ko ba haka bane, Kabiru?
Na.
Kuma shi mai girma minista Badar, mai girma minista Matawalla sun ci alkawarin cewa sai sun ga bayan masu laifi a Najeriya. To kaga wannan al'amarin dole mutum ya hankali.
Kuma an ce zuwa yanzu gaskiya sauƙi na ƙara ƙaruwa.
Zuwa ana samun ci gaba, baka gaba da ana magana sallah ma. Shi mai girma Matawalla da ya kyautata wa 'yan ƙasa ya ce faɗa ba naku bane 'yan Zamfara. Yaƙi a daji da kashe mutanen arziki da sace mutane ba naku bane 'yan Zamfara. Allah ya ku zan arziki 'yan Zamfara. Ya ce ni minista Matawalla, tsohon gwamnan Zamfara ko?
Wanda ake fatan gobe dawo.
Ni kaɗai na ishe ku, da za ku yi haƙuri ku aje makamanku da Fulanin nan da Hausawanmu. Ya ce kowane irin ɗan adam ne a jihar Zamfara za mu taimake shi samu abin yi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Yanzu dubu da sallah bayan ya ɗauki kuɗi ne ɗaya naira na guga naira biliyan 1.5, miliyan 1,000 da miliyan 500, Kabiru. Haka kuma ije iso shanu, shanu fa na gani a faɗa ƙwaya 500, darka darkan shanu aka ce a raba al'ummar jama'a nan Muhammadu su yanka su cito da sallah.
Kuma ka san abin da ya ban mamaki da ka turo min shanun na gansu?
Eh.
Saba al'ada a bada wata saniya ko sa tashi kafiya na ci wani laban me gawa ta kira ni. Amma wannan sanar kamar za a yanka a gidansa bulbul.
Mai girma Matawalla, kuna da Matawalla a Zamfara ma, me kai ku ɗauka makami ku shiga daji in ban da lalacewa gari?
Gaskiya.
Me kuke nema? Me kuke nema? Ya ishe ku, ya ishe ku duk wannan abin da kuka gani. Kuma zai zo ya dawo ya kuma gwamnansa, ka gane? Idan ya dawo ya maimaita gwamna, ni na gaya masa na kuma ba da shawara, Kabiru. Na ce ka shiga daji da kanka.
Da kansa.
Eh, shiga daji da kansa. Duk mutanen na aida an zauna sulhu da su ko?
Gaskiya.
Yawancinsu ana zama sulhu da su, ga biyanin Bello Turji nan, ga biyanin jama'ar Bello Turji nan. Duk wani abin ba Zamfara kuke lalatawa ba?
Gaskiya.
Idan kun taru Allah ya muku arziki, ga masu mulki masu jin kai, mutanen da ba duniya ce a gaban su ba, ba sa tafiya umara ya sun sallami talaka. Ba za su tafi umara ba sai sun kyautata muku, ku yan Zamfara da kuke da wannan bawan Allah Matawalle, ne kai kuma faɗa a daji. Ku zo ku nuna duniya gashi nan yanzu ana zargin mutanen mu na arewa in sun je kudu. A dinga zargin mu wani Boko Haram ne, wani kidnappers ne. Me amfanin irin wannan rayuwa, Kabiru?
Ba daɗi.
Ai kaga zaluncin ya haɗu ya yawa, a ɓata mana suna, a ɓata juna suna, sannan ka kashe ɗan abokinka, ka kashe baban abokinka, ka kashe ba an kashe maka babanka. To wace riba ce da wannan rigima ta faɗan daji da ake yi? Kaga wannan abu ne da ya kamata mu ƙara jan hankalin Fulanin nan namu na daji, don Allah ku aje makamanku, ku zo a tare a gina ƙasa. Najeriya tana buƙatar haɗin kai, Najeriya tana buƙatar zaman lafiya. Duk inda za mu je mu dawo, ba mu da abin da ya wuce Najeriya nan tamu, ko akwai ne?
Ina.
To kar ka yadda ka waye gari ka tashi a mutumin banza, komai dadewa Allah zai bi haƙƙin al'umma a kanka sai ya hukunta ka. In ma a nan duniya ba a kama ka an maka faya ta faya ba, to za ka je inda kuma faya I know to fire, I know to fire ma ko?
Ina Baba Ganduje namu.
Na gwagwa ikon Allah, an gama umara za a to gida, Kabiru.
Ana ƙasa mai tsarki.
Ana ƙasa mai tsarki, Allah ya da mana da shi lafiya.
Jam'iyya dai kuma tana ta ƙara hawa sarki.
Ai ina to da ya da zai ta karɓa da tsofaffin gwamnoni da gwamnoni da waye duk zai zo ya ta karɓa, yana nan ana list ɗin mutane.
Jam'iyya ta samu nutsuwa tun da ya karɓi sitiyari.
Tun da ya karɓi jam'iyya, jam'iyya take cika.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Yi shugaban jam'iyya mai iko na ƙasa.
Ai kai ma ina nan ina roƙa maka a baka shugabancin Dawakin Kudu a jam'iyyar APC.
A'a, ni ba zan iya shugabanci ba.
Dan me?
Saboda da wuya in iya adalci.
Baka da adalci?
Ina da rauni, ba adalcin komai ba, adalcin mulki.
Wanda kake so zaka dora ko bai cancanta ba kenan?
A'a, ni ban san adalcin mulki ba, in aka bani wuya za a sha, Kabiru.
Ai na baba.
Eh, zan iya adalcin magana amma ban san na mulki ba.
Da ai ne ma sha'awa an ce yan takara da yawa za su fito.
Ina na ga kuɗi zan iya canzawa.
Eh, ba cancanta kake bi ba kai.
A'a, ai na ga yadda ake mulkin ne, za a ɗauko mutum baka ga abin da aka yi mai gyaran targaɗe na bakin boda ba ne.
Ai wannan kuma tarihi ba zai manta da abin kirkin da ya ba.
Ana 'yan Najeriya riko sai mai gaskiya, a gama zuga na ayabe ni a bani mulki din na ruɗe.
A lokacin sa ne fa matasa kowa ya koma gona.
Eh, Allah kiyaye wannan lokaci.
Eh?
Allah kar ka maimaita mana abin da ya faru.
Aka daina ci da kuma wani kowa ya koma noma abincin da zai ci.
Allah kar ka maimaita mana abin da ya faru gidan ɗan Larai.
Me ya faru gidan ɗan Larai?
Wannan labarin ina gaba na baka nan gaba.